بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake mai da mu cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Shama'il Muhammadiyya, kamar yadda aka saba a rana ta Juma'a da kuma rana ta Litinin. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora, wanda yau za mu tashi kan darasi na uku cikin wannan littafi mai albarka. Mun kwana daidai hadisi na 7, yau za mu tashi kan hadisi na 8. Gabanin nan muna addu'a ta musamman da malumanmu masu ba mu haɗin kai da goyon baya cikin wannan tafiya, musamman ɗan uwa a Sheikh Malam Ibrahim bin Yaqub, wanda an kafi sani da Abu Ja'far. Babban malami ne, ɗaya daga cikin malumanmu wanda yake cin tabaradan. Ya ba mu gudunmuwa cikin wannan darasi na wannan littafi. Allah ya saka mai da alkhairi. Musamman gudunmuwar da ya ba mu shine na wasu shuruh na abin da wannan littafi, wanda ya turo min shuruh guda biyu na babban malami Ibrahim bin Muhammad Albajori Shafi'i da kuma na shehin malami Abdulrazak bin Abdulmuhsin Albadari. Wannan na ji daɗin samun wannan shuruh, ta yanda duk wanda ya yi mulahaza wannan shuruh, lalle akwai bambanci ƙwarai, zai ga ƙarin bayanai da kuma kurakurai cikin fassarar da mun yi, musamman darasi na biyu, saboda mun dogara ne da ma'ani, tare da cewa mu yi bayani na a turo mana shuruh. To gabanin su zo da Maraɗi, na samu na babban malami ɗan uwa Malam Ibrahim, kuma na nazarce su. Lalle darasinmu na biyu da shike muna tare da ɗaliban ilimi da malumma wanda muke karatu wannan littafi, idan sun ka bibiyi darasinmu na biyu za su samu ƙarin bayani. Allah ya saka da alkhairi ɗan uwa Sheikh Malam Ibrahim. Wannan tahiya ta sunna kenan. Idan ana yin haka to za ka ga an samu cin nasara, shedan bai samu wurin kutsawa. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu tashi hadisi na 8. Yace haddathana Abu Musa Muhammad bin al-Musanna wa haddathana Muhammad bin Ja'far haddathana Shu'ba an Samak bin Harb qala, ya ce sami'tu Jabir bin Abdullah wa bin Samara yaqul. Jabir dan Samara yana faɗa ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ashkala al'ainain ko ashkala al'aini. Ya ce ashkala al'aini.
Dali'a alfami.
Okay, to kaga tunda an fara samun saɓani kenan.
Ko dali'a alfami.
To bari mu tai gaba. Nan hadisi ya ga ya gabatar da hadisi kakin ƙarin bayani. Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashkala al'ainai aini. Annabi ya kasance ashkala al'aini. Zamu kai da hadisi naku. Ashkala al'aini.
Manhusul qadami, ai kun gan shi ƙasa ko? Aiwa, manfusul aqibi. To kalma ta farko ashkalal aini, a an tambaye Alqadi Ibn Iyad dangane da me ake nuhi da ashkalal aini, ya ce humratu fi abin nan fi bayadi, kama ja cikin fari, kamar idanu annabi nan da an ce ashkalal aini, kamar inda fari yake akwai jajaja ciki. Mun fahimta? Ai mun gani baya can inda baki yake baki ne kirin. To nan ashkalal ainikin da yake nuhi, Alqadi Iyad ya ce inda fari yake akwai jajaja ciki, shine ashkalal aini. Manhusul aqibi, me ake ne da manhusul abin aqibi? Yace dudduge annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da nama sosai, ma'ana dudduge nai bai da nama sosai. To qala Shu'ba, Shu'ba ya ce qultu lisammak, na faɗa da Sammak nace ma dali'ul fami, menene ake nuhi da dali'il abin nan dali'ul fami? Qala ya ce azimul fami, ma'ana bakin annabi yana da girma amma ba girma na aibi ba, kenan daidaitacce ne. Qultu ya ce sai nace mai ma ashkalul ainaini, menene ake nufi da ashkalul ainaini? Sai ya ce tawilu shiqqil aini, tsagi na idanu annabi gefen su kenan haka, suna da ɗan tsawo, shi ake nuhi da haka. Qultu ya ce sai nace mai ma manhusul aqibi, menene ake nuhi da manhusul aqibi? Qala ya ce qalilu lahamil aqibi, kenan yana da ƙaramcin naman duddugi, kenan bai da naman dudduge ƙwarai. Mun fahimci wannan hadisin ko? Ai ko gare ku haka ne yanzu matsalar ta gushe yalla. Na'am. Hadisi na tara ya ce haddathana Hammad bin Siriyin ya ce haddathana Abatha bin al-Qasim an abin an Ash'ath yani Ibrahim Sawar an Abi Ishaq an Jabir bin Samara qala, Jabir dan Samara ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi lailatul idhiyan, cikin dare wanda ake kira lailatul idhiyan. Wani dare ne abin nan lailatul idhiyan? Ma'ana dare wanda ya cika haske, shine yake nufi. To wani dare ne ya cika haske? 14 ko 15 ko? Aiwa, lailatul badr ke da. To ya ce na ga annabi cikin wannan dare, wa alaihi hullatun hamra'u, yana da kwanfile ja, ana jajayen tufafi, kwanfile ja. Daga annabi da wannan. Da na ga annabi yayi wannan hita, ya ce faj'altu anzuru ilaihi, sai kasance ina mai dibi zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ila al-qamari, kuma ina dibi wata. Ga annabi in kallai, kuma sai in kalli wata. Kenan sha son shi bambanci, shi rarrabe wata haske. Yace sai in kalli annabi kuma in kalli wata. Yace haka nake yi, falahu indi, sai gashi a wurina ahsanu min al-qamari. Kai, annabi ya yi kyawo hiye da wata. Allahu akbar. Ya yi kyawo, ya yi haske hiye da wata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu akbar. Yace haddathana Sufyan bin Waki' haddathana Humayd bin Abdurrahman Ar-Ru'ai abinna Ar-Ru'asi an Zuhair an Abi Ishaq qala, Abi Ishaq ya ce sa'ala rajulun, wani mutum ya yi tambaya ga wa Albara bin Azib, ya tambayi Bara ɗan Azib, tunda shi Bara sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ya kai Bara, muna tambaya. Yace akana wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mithla saifi, wai an ce haka ne, wai huska annabi sallallahu alaihi wasallam kamar zararren takobi ne, Kun san takobi yana sabo an ka zare shi ba yana kyalkyali ba, yana walƙiya. Yace wai haka ne huska annabi, haka take kyalkyali kamar takobi? To wanda an tambaya sahabi ne ho. Qala, ya ce la, ba zan san takobi ne. Yace bal ka bari mithlal qamari. Yanda zaka ce ai tamkar wata ne. Huskar annabi kyalkyalin da take tamkar wata ne, ba wai tamka takobi ba, tamkar wata. Haka huskar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take kyalkyali. Hadisi na 11 cikin wannan littafi kuma cikin wannan babi. Yace haddathana Abu Dawud al-Musahifi Sulaiman bin Salama, Sulaiman dan Salama kenan sunan shi. Yace haddathana An-Nadhr bin Shumail an Salih bin Abi al-Akhdar an Ibn Shihab an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Qala Aba Hurairah ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Alhamdulillah. Hadikumullahu wa yuslihu balakum. Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance abu yadu, annabi hori ne, hori ne ka annama ka ce hora annabi siyaga min fidda, kama azurhar da ake tacewa, irin wadda ake narkar da ita. Eh, ana narkar da azurha kana ganin tana walwal abin nan la'ala tana kyalkyalniya. To ya ce haka hasken annabi Muhammad, haka horon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. Allahu akbar. Yace kuma siffa annabi ta gaba rajul sha'ari, kullun gashi annabi fatacce ne haka, yana abin nan yawa, yana kwance. Kuma kun san irin wannan facewa za ganin musamman gashin larabu ko Libya ka zo kana gane mai face gashi har wani lankwasuwa gare shi haka ta hikima ga gashi ya lankwaso da kyau haka, saboda kullum ana gyara shi. To haka gashi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. Hadisi na gaba ya ce haddathana Qutayba bin Sa'id qala, ya ce akhbarani Layth bin Sa'ad. Al-Layth bin Sa'ad azuna jimala ya ba da tarihi shi nake sauraron darasin malam. Wannan Al-Layth bin Sa'ad, mun san dai Al-Layth bin Sa'ad shi a cikin manyan manyan maluma ko ba haka ba, musamman maluman fiqh sanannin wanda masana addini. An ji shi Al-Layth bin Sa'ad baya yana babban malami kuma mawadaci ne.
Allahu akbar.
Malam yana bibiyan makarantun ne, majalisun ne na ilimi. Iya iske maluma ya ce to tunda kun riƙe mu da waɗanga ayyuka, kuma salar kin ku ni zan riƙe ba ku salar. A tsaya dai a tsare waɗanga ayyuka. La ilaha illallah. Duk majalisin da yasa ana karantar da al'umma malam, to zuwa shi ya shi mu malam salar.
Na'am.
Yace saboda aiki namu na kun ka riƙe.
Riƙe. Masha Allah.
Kenan mu yanzu akwai dama mu riƙa dan shiga kasuwan ne, kuma mu koma muna karantar da al'umma.
Masha Allah.
Yace saboda in an ba a kula da malumma ba, ya ce in an ka bar su ta kasuwa ai mutane sun halaka.
Wannan za ta
Wannan za ta afkuwa. To amma yanzu ya muke? Yanzu hada aka yi maluma ku tafi zuwa kasuwanci. Akwai wanda malami kasuwanci ba shi mishi. Akwai wanda kasuwanci ko kace shi kasuwanci bai iya. Saboda me? Da ya daga da wuri kuma matsala ce. Kuma yan kace shi hannun jari in ba wanda kuma za ka samu mai amana ba, kuma har akwai matsala. Nan na matsala take. Da akwai wanda za ka samu wanda zai kama maka ya tausaya ma a yi hannun jari, kuma riba da za a samu ya a riƙa kashe mu raba. Wataƙila ka ɗan riƙe ta taimama ne shi. Amma duk galibi inda an ci gaba za ka ga maluma ana tallafa musu domin me? Sun riƙe aiki na al'umma. Saboda in ba a samu maluma masu karantar da al'umma, al'umma sun shiga wani hali na kakane. In kun ce maluma ko ta su kasuwanci, to ai kuma babu kamala fa. In faɗa muku, mu faɗa mu junan mu gaskiya, in an ka bar malam shi na kai kawo ko da yaushe, akwai lokacin da akwai karamcin kamala. Dan sai a iske su da almajiri ana gwagwarmaya sai wani abu. Ya ji malam ko da mun zo shi ga alayi mun ga aiki kaza kaza kaza. Kai ga an haɗa ɗan gunguni gunguni. Amma to ko da cikin almajiran ko kuma abokai, ai hannun jari a riƙa jujjuyawa yawa.
Amma in ga kana gwagwarmaya ka ta kasuwa ko, sai an samu mutunci ya dan rage. Allah ya kawo mana aiki. To shi wannan Al-Layth bin Sa'ad bin Sa'ad nan Sa'ad, tarihi ne an ce yana tallafa ma maluma, kuma malami ne. Sai ya tallafa ma maluma domin mala a girke ka ta karantar da addini, ka ta bincike. Amma yanzu karamcin bincike da adda mutane ai har da rashin tallafi malam. Kana son ka yi bincike kan wata mas'ala kuma ga babban matsala gida. Dole ka liƙe littafi. Masara ta hara bidan mas'ala. To Allah ya kawo mana aiki shi. Allah akwai matsala. Akwai matsala. Na'am. Yace an abi abin nan an abi Zubair an Jabir bin Abdullah, daga Jabir da Abdullahi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga wannan Jabir yana daga cikin mayya mayya na gaba gaba cikin mutanen Madina. Su ne na farko ne sun karɓi addinin musulunci. Kuma tarihin baban shi dai mun san tarihin baban shi. Abdullahi shine annabi ya ce ba wani wanda Allah ya magana da shi ga shi ga Allah in ban da shi Abdullahi, baban Jabir. Yaƙin Badar shi asanadiyar mutuwa shi, yaƙin Uhud afwan ta yi shahada. Annabi ya tarar da Jabir ya yi wani hali na dai tausayi. Annabi ya ce haba Jabir, ba zan baka labari abin da ya faru ba tsakanin babanka da Ubangiji. Ba wani ɗan adam wanda Allah ya taɓa magana da shi kifa'an ga shi ga Allah in banda babanka. Yace Allah ya ce ma babanka ka gurace me kake so. Yace ya Ubangiji ba abin da nake so wanda ya huce wannan. Allah ya ce ka ƙara gurata me kake so. Yace ya Ubangiji ba abin da nake so wanda ya huce wannan. Karo na uku Allah ya ce ka gurata. Yace ya Ubangiji har in akwai abin da nake so shine a mai kasan min rayuwa in koma duniya. In yaƙi a ƙara kashe ni cikin wannan hanyar taka. Sai Allah ya ce a innahu qad sabaqa minni annahum ilaiha la yarji'un, la yarji'un. Ai ya gabata gare ni da mutane sun zaka wannan abin nan wannan barzakhiyya sun mutu, bayan mutuwa ba za su koma duniya ba. To kun ga ashe wannan sahabin suna da tarihi. Na'am. Kuma shine wanda annabi ya gani yayo abin nan siffa an gaye. Annabi ya ce Jabir arme kai? Ya ce annabi eh. Annabi ya ce mai zawara ko budurwa? Ya ce annabi zawara ta. Annabi ya ce wahalla bikira tala'ibuha wa tala'ibuka. Eh, haba dai baka arme budurwa kai mata wasa ta yi ma wasa. Sai ce annabi abin da za ba arme budurwa ba saboda an bar min kannai. Wata ruwa an ce kannai shida, wani wuri bakwai. Kannai mata bakwai an kabar mishi. Yace iya armo budurwa kaga za a iltiqa usakirin do a haru ta, amma iya armo zawara wata kila ta gyara sha'anin. Sai annabi ya ce to in haka ne kamar da wannan. Annabi ya ce barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairi. Annabi ya mishi addu'a. To shi Jabir da Abdullahi shine bar labar wannan hadisi. Qala Jabir ya ce qala Rasulullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam qala annabi ya ce urida alayya al-anbiya'u. Ku saurari wannan hadisi. Annabi ya ce an gitto annabawa gare ni. Allahu akbar. Wai mun san an gitto annaba. Yanzu misali, kamar misali da za a yi ma, kamar kana zamne sai a wani ma wani babban ekran, a wani ma wanga a ce wanga wane ne, a gusuwa a wani wani a ce wanga wane ne, a gusuwa a ka haka, kaga sai ka an gitto maka hoton ko baka. To shi annabi iri yanda an gitto mai ba ma iri wannan ba kenan. An gitto mai su ne gashi ga su, su ne dai ya gano su, ya gano su. Yace an gitto annabawa gare ni. Fa iza Musa alaihi salam, sai ga Annabi Musa alaihi salam darban darbun ka Annabi Musa shi gashi tsaka tsaki ne. Mun san darbun minar rijal, ya ce darbun minar rijali wanda shi ba ƙato ba kun ba siriri ba. Zaka gane dai gashi mutawassidin ko daidaitacce. Ka annahu ka ce shi min rijali shanu'a, kamar daga cikin mazaizan shanu'a ne. Mun san shanu'a wata kabila ce an ce daga cikin abin nan Yaman, kamar kabila ce daga cikin kabilan mutanen Yaman, shine shanu'a. Sai gashi siffa tai irin dai mutanen Yaman, in dai ka san mutanen Yaman yanda suke, su da ba katti ba ne kuma ba sirrai ba ne. To haka in ka kalli Annabi Musa yake. Yace wa ra'aytu Isa ibn Maryam, sai na ga Isa dan Maryam alayhi salam. Fa idza aqrabu, sai gashi wanda yake kusa, man ra'aytuhu, man ra'aytu bihi shabahan, wanda yake kusa da wanda ni gani, da ni gane shi, Yace Urwatu bin Mas'ud. Sai gashi kamar Urwa dan Mas'ud. Allahu akbar. Wannan Urwa bin Mas'ud shi ma yana da tarihi. A cikin suratul Zukhruf wanda kaji kahirai suna cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn azim. Shine sun kace Urwa dan Zubairu as-Saqafi, can ƙasar Ta'ifa yake. Ai in manzanci ne shine ya kamata a baba Muhammadu. Saboda shi suna ganin mutum ne mai hali, mutum ne kamar ɗan babban gida yadda suke gani. Ba son babu babban gida da ke gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda zaɓe ne na Allah ya tace babu kamar shi. Sun ka ce in ba a ba Urwa bin Zubairu ba a Saqafi, to ko a ba Abu abin nan Abu Jahal, abin nan afwan, abin nan Walid bin Mughira garin Makka. Amma ya za a ce a ba Muhammadu Marayi? To shine wannan Urwa bin Zubairu. Kuma Allah ya kaddare shi da shiga musulunci. Lokacin da an kai sulhu Hudaybiya yana ga cikin wanda an ka turo wajen Annabi ai wannan rajajjeniya a sai ya shuru na Annabi zai koma wannan shekara sai dai wata shekara. Yana daga cikin wanda an ka tura. Mun fahimta ko? To shine Annabi ya ce ni ga Annabi Isa alaihi salam, sai gashi wanda ya kusa da wanda ni gani shine Urwa bin Mas'ud. Yace wa ra'aitu Ibrahim alaihi salam. Annabi ya ce na ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa idza aqrabu, sai ga Annabi Ibrahim yana kusan man ra'aitu bihi, wanda ni gani shabahan kama irin kama wanda ni gani Annabi Ibrahim yayi. Annabi ya ce bi sahibikum, kama ta abokinku. Wani abokinku? Yani nafsahu. Annabi yana nuna shi karan kanshi. Annabi Ibrahim kamar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa maluma sun ce da inda kaga Annabi Ibrahim to kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kamar sa guda. Annabi kuma gashi ya tabbatar ya ce ni ga Annabi Ibrahim yayi gashi kamatai kamar wanda ni gani yayi kamar abokinku. Annabi yana nuna shi kanshi. Haka Allah ta nuna ma Annabi wannan annabawa. Allahu akbar. Annabi ya ci gaba ya ce wa ra'aytu Jibril alaihi salam, kuma na ga mala'ika Jibril. Naga mala'ika Jibril. Fa idza aqrab man ra'aytu bihi shabahan, sai ga mala'ika Jibril yayi wanda ya kama da shi wanda ni gani abin nan Dihiyatul Kalbi kenan. Shi wannan Dihiya ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma an ce duk yaƙin da Annabi ya tare da shi an ka yi shi, in banda yaƙin Badar. Duk yaƙin da an kai tare da shi an kai. To a zamanin Muawiya Allah ya karɓi rayuwarsa, shi wannan sahabin mai daraja. To mala'ika Jibril iya sabko wajen shugaban halitta, idan ya lura babu Dihiyatul Kalbi bai zo ji Annabi, sai ya sabko da siffa. Sai ya sabko da siffa a zamna a tahira tare da sahabbai a tahira.
Duka za su ɗauka daidai ne.
Eh, duk za su ɗauka Dihiya ne. Sai ya ba da bai ya tahiya ta ce an jima, sai Annabi ya ce kun san wancan? Ya saba ya ce haba ya Rasulullah, ba wani na ba, Dihiya ne ha. Sai Annabi ya ce in mala'ika Jibril ne. Mala'ika Jibril yana shawa yana shauki shi ya hita irin ta Dihiyatul Kalbi. Allahu akbar. Kun gani yana shauki yana shawa haka. Allahu akbar. To ai kun ga mala'ika Jibril so da yawa, ba ma mala'ika Jibril, hatta mala'iki so da yawa yake kama da ɗaya daga cikin sahabban Annabi. Yaƙin Uhud da an kai da Mus'ab bin Umair yana riƙe da tuta, an zaka an sare mai hannu na dama, ya meshe ta da hannu hagu, an zaka an sare hannu hagu, ya riƙe ta haka da dunguna ne, wani kahiri ya zaka ta gaba gare ya soke shi, kakin tuta ta haɗu wani ya riƙe ta.
Allahu akbar.
Annabi na ta haɗin taqaddim taqaddim ya Mus'ab, taqaddim ya Mus'ab. Annabi ya azu Mus'ab ne, taqaddim ya Mus'ab. Ko da an jima faltafata ilaihi al-malak, sai mala'iki ya waiwaye Annabi ya ce lasta bi Mus'ab, eh ba Mus'ab ba ne. Sai Annabi ya gano lalle mala'iki ne Allah ya sabko da sura ta Mus'ab domin ya kama musu. To kun ga shi ana samu haka. Shi yasa in an ce ɗaya daga cikin sahabbai sun ga mala'iki, ko da wani ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbai sun ga mala'iki, to ho iyayo sura ce ta mutane. Saboda mala'iki da halittar shi ba wani wanda ya gane shi, dan da ka idanunka ba su iya gane shi, da ka gane ba kan labari. Yalla mun fahimta. Saboda ƙarfin idanunmu Allah bai sanya muna suna iya ganin mala'iki ba.
Ai shi yasa Allah yake mayar da makahirai raddi masu cewa in gaskiya ne a sabkar da mala'iki. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna abinna alaihim ma yalbisu. Ai ko mala'iki mun sabkar za mu saya shi irin halitta ku da sura ku ne da komi. To in sun gane da sura suna cewa mala'iki ne, ba su cewa kuma mutum ne har yau. Ka gane? Na'am, sai hadisi na 13. Yace haddathana Sufyan bin Waqi' wa Muhammad bin Bashar, al-ma'ana wahid, ma'ana duka guda ce. Kun ga hadisi na baya da mun karanto nace wal ma'ana wahid, hadisi na wannan na shidda da na biyar, ashe malumman hadisai wanda sun an ka jeranto guda bin, ma'ana duka hadisan su kama da juna ne, ma'ana duka ma'ana guda ta hadisi. Na'am, qala sun ka faɗa sun ce akhbara kun qala sun ce akhbara Yazid bin Harun, Yazid na Harun ya ba da labari an Sa'id bin abin nan Jurairi qala ya ce sami'tu Abu Tufail, na ji abin nan Abu Tufail yaqul, yana cewa ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku fahimci wannan hadisi, shi wanga Abu Tufail sahabi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da tarihin da ake basuwa shine sahabi na ƙarshen mutuwa, shine sahabi na ƙarshen mutuwa. Sauran ku hadisi guda, shine sahabi na ƙarshe, shine sahabi na ƙarshen mutuwa. To sai ya ce masa, ya ce ma wannan tabi'ai, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni da kuke gani na ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma baqiya ala wajhi al-ardi ahadun ra'ahu gairi. Yace ina ba ku labari, bisa ban ƙasa yanzu da muke rayuwa ba wani ɗai wanda ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ban da ni. Kun fahimta? Yace yanzu ne da muke rayuwa ba wani ɗai duniya gaba ɗai wanda ya ga annabi in ban da ni, ni ɗaya na ne rage cikin wanda sun ga annabi. To tunda ko ya ga annabi, kaga dole tabi'ai ce to ba mu labari, siffanta mu shi. Shi yasa qultu, ya ce she Sa'id bin abin nan Shurairiyu ya ce sifuhu li, to siffanta min annabi, ya ne siffa annabi take? Qala, sai ya ce kana annabi ya kasance abyadu, hori ne, wani irin hori? Malihan, mai walƙiya, hori mai walƙiya ko mai kyalkyali ko muqassidan, kuma annabi daidaitacce ne, daidaitacce ne, bai da ƙiba kuma ba ce mai siriri, ba ce mai dogo kuma ba ce mai gashi, a'a daidaitacce ne. Allahu akbar. Hadisi na ƙarshe cikin wannan babi ya ce haddasana Abdullah bin Abdurrahman, haddasana Ibrahim bin Munziri Al-Hizami, ya ce haddasana Abdul Aziz bin Sabit Az-Zuhri, haddasana Isma'il bin Ibrahim akhi Musa bin Uqba, an Musa bin Uqba, haka ne ko? An Quraib an ibn Abbas, shi wannan Quraib yana an ce bawa ne na Abdullah da Abbas. Qala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance aflajas abin nan saniyataini, yana da tsago abin nan tsaga mushriya, yana da mushriya tsakanin mushriya ko wushriya, wushriya, kaji ba haushi, wushriya, yana da wushriya da wannan haƙura wanda ake kira as-saniyataini, wannan na sama kenan, yana da wushriya. Iza takallama, idan annabi na magana, ru'iya ana gani kan nuri, kamar wani haske ne ya kharuje yake hitowa min baini sanayahu, tsakanin wannan haƙuran nasa ana ganin tamga haske yake fitowa. Allahu akbar, ya tala'ala kenan, yana kyalkyalniya. Allahu akbar. Wannan hadisi abin nan, wannan littafi sa shi akwai amfani ƙwarai, sauraren shi akwai amfani da musulmi su gano annabinsu, su gano siffa annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman wannan lokaci da muke wanda ake samun rubabbi masu son su shafa kashin kashi ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalle ko su sani duk mai son ya shafa kashin kaji da annabi, lalle musulmi suna nan tsaye, muna nan tsaye tsayin daka, sai dai duniyar nan ta nade. Duk wanda ya ce zai taɓi annabi, to lalle cikin biyu ne, ko a rasa shi ko a rasa mu, insha Allah. Allah ka ƙara daraja ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara ɗaukaka martaba ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ɗaukaki addinin musulunci da musulmi ta ko'ina. Shirka da mushrikai da kahirai Allah ka darkake su. Masu nuhin shirwa Allah ka sani, Allah ka shirar da su. Wanda ba su shirwa suna so su shafa aibi da wannan addinin namu da manzanmu manzan tsira, Allah ka gama da su, ka walakanta su tun nan duniya gabanin su zo ini na alkiyama. Da dukkanin alama ana nuna mun lokaci yayi, kuma mun kai ƙarshen wannan babi. Insha Allah sai ranar Juma'a sai mu tashi babi na biyu, babu ma ja fi khatimin nubuwa, babi wanda ya zo yana karantar da mu zobe ko in ce kashe ko na manzanci. Alamar da ake gane manzanni a kashe wanda Allah ya saya ga tsakanin kafaɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda darasi na farko mun ɗaya bayani akan wannan. Abinda makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna, ya ɗibe cikin zuciyoyin bayinsa. Allah ka hana shi ɗan ribatan mu, Allah ka sanya albarka cikin rayukan mu da rayukan musulmi gaba ɗaya masu ba da haɗin kai cikin wannan taya ta addinin musulunci. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu bayan mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.